ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 135 a karatunmu na Al'adabul Mufrad na Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Yau 29 ga watan Jimadal Ula, wata na biyar, bayan shekarar ta 46, bacin 1000, yau 1 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2024. Insha Allahu za mu tashi a hadisi mai lamba 684, 684, shafi na 221, shafi na 221, babu da'awatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau da ikon Allah za mu karkare wannan babi wanda muka daɗe a cikinsa. Wannan babi ne mai falala kwai da gaske, wanda ya koya mana addu'o'i irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda mutum ya kai da ƙwazo da fasaha harshe, ba zai kai ga ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi wanda bai inganta ba, wanda ake jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi da inganci. Wato yake cewa ana afsahu man nataqa bi dad ko bi lughati dad, ni na afsahu, na fi kowa fasaha daga cikin wanda suka yi furici ko suka yi magana da harshe wanda yake na dad, wato shine harshen Larabci. Wannan harf dad za ga mutane suna faɗarsa daban-daban. Malam Bahaushe ya ce rali, to wani ya ce daɗi. To in ka samu wanda ke koyon Larabcin, za ga in zo faɗarsa yana kame bakinsa da haƙwaran, sai ya ce duwa, wani sai ya yi maka duwa, yadda aka rubuta shi da ƙaton ciki sai ya duwa, kamar duwa wani gari. To amma su Laraba in ka kalle su da suke yi, za ga in za su faɗe shi sai sun fito da harshe tsakanin haƙwarra, wanda in dai baka koya ba sai ka tauna harshe ko muka faɗi harafin da yake ba haka ba. Kamar zal sai ka fito da harshe, sa sai ka fito da harshe, to haka dhad din shi ma sai ka fito da harshe, dhad. To za ga Hausawa ba kowa ne yake faɗarsa da dhad ba ya fito da harshe. To saboda malamai suka ce ba wani yare a duniya mai wannan harafin, kuma ko a Najeriya babu shi, Afirka ma babu. To tabbas ina gani kamar duk duniya babu mai harfi irin wannan sai Larabci. To amma dai ala kulli hal, duk yadda mutum ya kai da fasaharsa, addu'a su ba ta kai ta ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, farin jakada wanda annabi sallallahu Allah ya bashi jawami'ul kalim, kalmomi dunkulallu matattara masu ma'ana. To yau za mu ɗauki wannan hadisi na biyu, na biyun ƙarshe da na ƙarshe a wannan babi. Malam ya ce qala haddathana Adam, shine Ibn Abi Iyas Abdurrahman al-Asqalani. Wannan bawan Allah asalinsa dan Khurasan ne, alkunyi tace Abul Hasan, ya tashi a garin Baghdad, thiqa ne mai yawan ibada. Allah ka ba mu ikon ibada. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 221. Imam al-Bukhari ya rawaito masa da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i da makamantansu. Qala haddathana Shu'ba. Shu'ba shine wanda Imam Thawri yake cewa huwa amirul mu'minin fil hadith. Wato Shu'ba kenan, Imam Shu'ba. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 160. Shine Shu'ba ibn Hajjaj al-Ataki Abu Bistam ibn Ward. Wannan bawan Allah thiqa ne kuma Hafiz mutqin, ƙwararre ƙwarai da gaske, kuma Allah ya bashi baiwa. Shine farkon wanda ya fara taftishi game da ingancin hadisi a ƙasar Iraq, kuma ya yi ƙoƙarin wajen kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Iraq gabaki ɗaya. Shine Imam Shu'ba. Qala haddathana rajulun min Aslam yuqalu lahu Majza ko Majza'a. Wannan min Aslam kabila ce Aslam, mashhuriya ce a cikin kabilar Larabawa. To sai aka ce da a ce babu sunansa ya zama mubham. Mubhami shine wanda wato ba a faɗi sunansa ba, to hadisin sai ya zama saqat. Mutumin Kufa, fiqa ne yarjejje, to an faɗi sunansa mun gane wane ne shi. Qala ya ce sami'tu Abdullah ibn Abi Aufa, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Abu Aufan nan shine Alqama ibn Khalid ibn al-Harith al-Aslami. Mun samu fa'ida ta isnadi ɗin ƙabilar Aslam guda biyu, shi ma ɗayan Majza'a shi ma ɗan ƙabilar Aslam ne, ga kuma wannan sahabin. Saboda hadisi in ya biyo ta hanyar 'yan ƙabila ɗaya ya fi ƙarfi. Za ga a bisa al'ada ɗan adam yana son ɗan garinsa, ɗan adam yana son ɗan ƙabilarsa, to sai ga ya fi kulawa da hadisan mutanen garinsu. Haka malaman hadisi suke. Sai ga idan ya je Kano, shi ba ɗan Kano ba ne, sai ga haddasa ba ta da ƙarfi, amma ya koma garinsu Abuja ko Katsina, sai ga ya firke hadisan malaman garinsa. To wannan an shaida malaman hadisi suna da irin wannan. Wani ma daga cikinsu aka ce idan ya bar garinsa mai rauni ne, amma in ya dawo garin sai ya zama hujja. To wannan kuma Allah yana ba wanda ya ga dama falalarsa. To wannan sahabi Abdullah bin Abi Aufa shine sahabiyun jalil, ya halarci wato Al-Hudaybiyah, sannan Allah ya bashi shekaru masu yawa, ya zauna har sai shekara ta 87 Allah ya ɗauki ransa bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen wanda ya mutu a garin Kufa daga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ashabu kutubus sitta ko as-sunan gabaki sun rawaito masa, sai kaɗan daga cikin su. Shi kuma daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaɗu, an sallam ya kasance yana addu'a da wannan. Faɗin sa annahu kana yaɗu ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a da wannan addu'ar. Yana da kyau ni ma da ni da kai mu dinga wannan addu'a idan mutum ya samu dama, imma a cikin sallah, a cikin sujuda, ko kuma lokacin da ya samu dama. Wannan addu'ar ba ta da wahala, addu'a ce mai sauƙi. In kana da kyamara ka ɗauki hotonta ka je ka haddace, in kuma ka haddace alhamdulillah. An sallam yake cewa Allahumma lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Allahumma tahhirni bil bardi wath thalji wal ma'i al barid. Allahumma tahhirni min adh-dhunub wa naqqini kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Wannan hadisi kamar yadda za mu gani a nan, malam ya ce akhrajahu Muslim a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 176, da Imam Ahmad a cikin Musnad, da Imam Nasa'i a cikin Mujtaba, Imam Tayalisi ya rawaito shi, Abu Awana shi ma ya rawaito, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, Ibn Hibban a cikin Sunan, Al-Baihaqi a cikin Sunan. Ya zo ta hanyoyi da dama, gashi nan Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan ɗinsa ta hanyar Hafs ibn Ghiyath an al-Hasan ibn Ubaidillah an-Nakhai an Ata ibn Sa'ib an Abdullah ibn Abi Aufa, to ta hanya daban. Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun sahihun gharib. Ya faɗi hukunci guda uku, hasanun sahihun gharib, wato hadisin ya zo ta hanyoyi guda uku, ɗaya hanyar hasan, ɗaya sahihiya, ɗaya kuma gharib. Kaga hadisi ne mai inganci insha Allah. Idan muka koma zuwa ga ma'anar wannan kalmomi, Allahumma ya Allah, wato ya khaliqi, ya mahalicina, ya ubangijina, lakal hamd. Alhamdu alif da lam lil jins, ta hada dukkan jami'ul mahamid, duk wata godiya da mutum zai iya wa Allah, duk wani harafi, duk wani harshe, duk wani tunani da mutum zai wajen gode Allah, to ka tattaro ka hada ta alhamd. Yasa Allah da ya fara Fatiha ya ce mi alhamdulillahi rabbil alamin. Dan kasancewa dukkan wata godiya ce tana cikin wannan godiya alhamd. To lakal hamd, wato alhamdu laka, godiyar nan da zan haɗo ta gabaki ɗaya da godiyar bayanka ya Allah, mala'iku da aljanu da dukkan halitta, to sun tabbata gare ka. Adadin mil as-samawat, adadin abin da zai cike sama. Lafazin mil'a shine ma yu'khadhu fil ina'i idha imtala. Idan ka samu ƙwarya aka cika ta da ruwa, to wanda ya zubo din shine imtala'a, mil'a ya cika. Idan ka zuba ruwa a cikin ƙwarya ko tukunya bai zubo ba, baka cika ba. Amma muddin ya zubo ya ce imtala'at, ta cika. To mil'as samawat, abin da zai cika samai ba sama ɗaya ba. Masu malamai suka ce wannan majaz ne lil kathra, dan ya nuna yawan abin da ake nufi. Amma innama huwa tamthilun wa taqrib, kamanta misali akai dan a nuna irin addu'ar da kake nufi ko adadin abin da kake nufi. Saboda magana la taqdiru bi wazn, kalmar da zaka faɗa ba ta da nauyi. Kamar ba zai a ce magana ta kilo gram 5 ba, ko kilo 1 ko kilo 10, ba za ka yi auna magana ka ba, sai dai hankali ya auna ta. To amma sai aka ce mil as-samawat, Kaga adadin maganar kamar yadda za a iya auna magana kenan. To wannan abin da ake nufi a nan, wato takthirul adad hatta law furida anna tilka al-kalima takunu ajsaman litamla al-amakin. Wato kamar mutum ya riya cewa godiyar da muke wa Allah, adadin su da girmama su a ce kamar jiki ne, in dai za su iya cika sammai, to irin su na faɗa. Ko kuma suka ce kinaya ce lil kathrati, saboda yawa. Mil as-samawati, wato na ce na gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah adadin abin da zai cika sammai, wa mil al-ardi, da abin da zai cika kasai, wa mil ma shi'ita, da kuma abin da zai cika abin da Allah ka ga dama wanda mu ba mu san shi ba. Min shay'in ba'd, bacin duk abin da zai wakana, Allah kai ne ka san abin da zai cika. Sannan sai ce Allahumma tahhirni. Kaga wannan kamar gabatarwa ce, muqaddima ce, preamble ce. Allah yana son kai masa godiya. Yasa wato Fatiha makami ne mai ƙarfi. Duk abin da ka sa a gaba ka ɗauki Fatiha ka dire masa, abin nan ya gama. Sai dai mutum in bai da kyakkyawan niyya ba. Amma duk abin da ya dame ka, matsalar rayuwa, matsalar yau da kullum, matsalar hadda alƙur'ani, matsalar neman ilimi, matsalar kuɗi. Yanzu kuɗi ne ya damu jama'a. Allah shirye mu ya gyara mana, ya ba mu kuɗi mai albarka. Wallahi in ka sa kuɗi a gaba ka dire masa Fatiha da kyakkyawan niyya, sai kuɗin nan sai dai ya biye ka baka bi shi ba. Yanzu kuma mu muke bin sa yana gudu. Naga yadda suka sa a wani irin caption ɗin nan, mutum ya sa hula ga dala a gaba, hula ce a jikin dalar, kuma sai yake binta, kuma shi ke gudu, yaushe zai kama? To haka duniya take. Gudiya atat mudbira, duniya ta zo ta biya mana baya. Wal akhirah muqbila, lahira kuma ita ce take fuskantar mu. Amma dan adam baya duba shi, kullun duniya suke ta yau ina tashi, me zan yi, me zan gina, me zan samu, me zan hada. Amma kuma lahira tana bin mu, duniya kuma tana wallat, ta juya baya. Saboda kullun rayuwar mu raguwa take, kullun dare ya zo raguwa muke, ba karuwa muke ba. Ko da mutum zai ga fuskarsa a madubi ya ga ya dan jan kumatu, ya dan kiba, wannan sai an extra large an ƙara, ya ce ah, muna girma. Yana ganin furfura, muna shekaru, raguwa yake bai sani ba. Allah ka ba mu cikin alkhairi. To Allahumma tahhirni, ya Allah ka tsarkake ni, ka tsarkake mu gabaki ɗaya, bil bard, da abu mai sanyi. Albard shine abu mai sanyi. Yanayin da muke ciki sanyi ne, sanyi yutahhir. Za ga da ya ka ji irin warin bola sosai a yanzu, warin abubuwa, saban lokacin damina daga an yi ruwan sama ka ji warin gurare da dama. To sanyi yana tsarkake abubuwa, yana tsarkakewa, yana wankewa. Wasalj, da kankara, kankara tana wanke abubuwa. Yasa za ka ga idan abu ba a so ya lalace a sanya cikin kankara. Irin masu dafa abinci, masu ajiye abinci, irin musu chips ɗin nan, za ga suna ajiye, suna store ɗinsa a cikin firinji, guri mai sanyi, dan abin nan a preserving ɗinsa. Shi sanyi gyara yake, kamar da sanyi a jikin fata gyara fata yake, a cikin ciki kuma aibi yake kawa da illa da cututtuka. In mutum yana kuzawa kansa kankara kullum, kankara matsala ce. Amma ruwan zafi a ciki daidai, ka ta shan shayanka kana ɗora, ba matsala. Amma kar ka yi wanka da ruwan zafi ko da yaushe, fata ka sai ta dinga yamutsewa, sai ka tsufa baka tsufa ba. Haka suka ce, ba nasi ba ne amma. Wal ma'ul barid, da ruwa mai sanyi. Ruwa mai sanyi yana wankewa. In kana so ka gwada, ka samu ruwa mai sanyi sosai da kuma ruwa mai zafi sosai, ka sa tufafi ka ga wanne zai wanke. Za ga ruwan sanyi ya fi wankewa. Wasu malamai suka yi magana akan fa'idar da yasa sallam ya kawo sanyi da kankara da ruwan sanyi, saboda abu ne wanda yake yudim, yana sa mutum ya rayu ya daɗe. Za ka ga yanzu irin wanda suke zuwa gari mai kankaran nan, ko da mutum zai mutu, gawarsa tana cin kankara ba ta lalace ba. Ƙaramin misali, frozen chicken da muke gani, kaji na cikin injin nan na cikin kankara, sai su daɗe a haka. Yanzu sun fito da wani tsari, ana so mutum yadda za a yi freezing ɗin jikinsa da jininsa ya daɗe, yadda mutum zai iya shekara 100, bayan shekara 100 a tada shi. Sun gwada amma yanzu ba su taso ba. To Allah abun wasa ne? Za ka tsokanin Ubangiji? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda kullukum mayyitun, dukkaninmu za mu mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, duk za a mutu. Annabi sallallahu zai mutu, kowa zai mutu.
To amma sai su ɗauka cewa in suka sa wannan tsarin 1 plus 1 zai baka 2, mutum zai iya rayuwa. Allahumma tahhirni min adh-dhunub, ya Allah ka tsarkake ni daga cikin zunubai. Alif da lami, adh-dhunubi kullaha, dukkan zunubai. Wa naqqini, ka tsaftace ni. Annaqa shine a wanke abu ya fito tas, ka samu tufafi mai datti ka wanke shi ya fito, sai ka ce haza naqi, an tsaftace shi ya tsaftatu. Kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace tufafi fari min ad-danas daga cuta. Allah ka tsarkake imanin. Hadisi na gaba shine hadisi na ƙarshe a wannan babi da wato Nabi sallam, hadisi mai lamba 685. Qala haddathana Abdul Ghaffar ibn Dawud, shine ibn Mihran Abu Salih Al-Harrani, ya zauna a garin Misra, an haife shi a garin Ifriqiya. Idan an ce Ifriqiya da ana nufin abin da yi Misra, Libya, Tunisia, Jazair, Morocco, ita ce Afirkiya. To sai kuma sunan aka ɗorawa hadda mu gaba ki ɗaya. Da East Africa, su Sudan, su Mozambique, su Tanzania, su Somalia, aka sa South Africa, har muka mu West Africa muka samu sunan Afirkiya. Amma da asali ba mu ba ne. Mu da sunan Biladus Sudan, sun garin baƙaƙe. Garin baƙaƙe. Su kuma 'yan can Afirkiyan ba baƙaƙe ba ne. Gari na Barabira, asalinsu Babas, Barbarians, a nan suka rayu. To wannan bawan Allah an haife shi a garin Afirkiya, sannan Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 155. Shine Abdul Ghaffar ibn Dawud, thiqa ne yarjajje kuma faqih mai ilimin fiqh. Qala haddathana Yaqub ibn Abdurrahman, shine Al-Qari ibn Hamad ibn Abdullah ibn Eid, wani suka ce ibn Ubaid Al-Qari Al-Madani, mutum Madina. Halif Bani Zuhra, Halif shine kabila ta samu allies da wata kabila. Kabila ce mai rauni sai ta nemi kabila mai ƙarfi ta taimaka mata. Da ana wannan tsarin na Larabawa a taimaka wa juna. To yanzu ba su cika yi ba, Allah shi dai su, kowa ya kafa garinsa. Yan Kuwait suna Kuwait, yan Saudiya suna Saudiya, yan Bahrain suna Bahrain. Shi yasa Turawa musamman America suke wasa da hankalinsu, ta haƙo musu mai ku ci kanku, kowa ya ce mulkin sa yake, Qatar tana wajenta. Amma da haɗa kai suke, su haɗa kai su yaƙi abokan gabansu. To Allah ya dada su kan wannan turba. Wannan bawan Allah Yaqub ibn Abdurrahman Al-Madani, mutum Madina, Imam Muslim ya rawaito masa da Imam Al-Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da kuma Imam An-Nasa'i, wanda yake thiqa ne yarjejje. An Musa ibn Uqba, Musa ibn Uqba ibn Abi Ayyas Al-Asadi da kabilar Asad. Kabilar Asad kabila ce wata yake shahararriya zamanin jahiliya. Maula Ali Zubair, wanda bawa ne ga wato Zubair bin Awwam da danginsa, thiqa ne, faqihi, mai ilimin fiqihu, imam ne fil maghazi. Wannan shine ake sa su da Uqba. Wannan bawan Allah wato liman ne a ilimin magazi na ma'aikin sallam. Hadisansa suna da yawa kuma sun inganta. Min at-tabaqatil khamisa, min tabaqa ta biyar. Wannan bawan Allah ya Allah ɗauke sa shiga ta 141, kuma suka ce bayan nan hasabu sunan sarwaito masa, shine Musa ibn Uqba. Ana Abdullahi ibn Dinar, shine al-Adawi maulahum Abu Abdurrahman, mutum Madina, maula Ibn Umar, bawa ga Abdullahi dan Umar, thiqa yarjajje, shi kuma daga mai gidansa wanda yake shine Abdullahi dan Umar, sama sallam dan Sayyidina Umar bin Khattab, wanda wannan bawan Allah yana da manaqib, yana da falaloli da dama. Daga ciki shine sunnanta koya mana yadda ake ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da sahabbai ba sa ziyarar ma'aiki sallallahu, amma ya kasance in zai yi tafiya ya tafi Makka ko ya bar garin Madina, sai je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Sai matsa sai sallama ga Sayyidina Abubakar, assalamu alayka ya Abubakar Siddiq. Sai matsa ce assalamu alayka ya abi, sai ya gaishe da babansa Sayyidina Umar. In ya dawo kuma haka shikenan mutane suka ɗauka. To shine sai ka je wani wanda bai san tarihin ba sai ce ai idan ka je aikin haji baka zaci annabi kai ziyara ba, baka da aikin haji. Ko ai na gani oho, a rukunin aikin haji babu ziyara. To amma da yake mutane kawai molanka da san zuciya sai mai da abin da ba addini bai zama addini.
Idan aka bayani kuma mutum ya jawo shi ya ce ba a son annabi. Bacin kaiwa annabi kagi, kai ne baka son annabi, ka bata addininsa. Duk wanda ya ce zai wa addinin annabi kwalmada da gyara da gyaran fuska, shine baya son annabi. Sallam ya riga ya gama gyaran fuskarsa, ya gyara komai a addininsa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba buƙatar wani zo da ƙarshen zamani ya ce zai yi shishigi a cikin addinin Allah. Allah shirye su. Qala ya ce kana min du'a'i sallam, da cikin addu'ar ma'aikin sallam, Allah ina faɗa: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika ay aludhu bika wa altaji'u. Ya Allah, ina neman taimako da agaji da mafaka da kariya, ka kare ni min zawali ni'matika, daga gushewar ni'imarka. Ni'imar Ubangiji, musulunci ni'ima ce. Mutum ya zauna akan siratullahi almustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ni'ima ce. Mutum ya gaishe yana sallah, ni'ima ce. Kana kanta alqur'ani, ni'ima ce. Allah ya baka iyaye guda biyu, ni'ima ce. Kai addu'a Allah ya amsa, ni'ima ce. Allah ya jarabi mutum da tashin hankali, mutum ya tuna Allah ne kadai zai bashi, ya koma ga Allah ya addu'a, ni'ima ce. Mutum ya ga yana kuskure yana tuba, ni'ima ce. Akwai mutumin da yake kuskure baya tuba, baya istighfari. Kagan kana zikiri, kana salatin annabi, kana karanta alqur'ani, kana tasbihi, tahmidi, tahlili, ni'ima ce. Kaga Allah ya sa albarka a cikin hannunka, in ka sa biyar ya biyar su zama 10, wannan ni'ima ce. Wato bi ma'ana mana da ni'ima guda biyu, ni'ima ɗaya ta duniya, kuma da duniya ake samun lahira. Ni'ima ta biyu ta hanyar shiga aljanna. Allah ka ba mu su gaba ki ɗaya. Allah zai iya hana mutum ni'ima ta duniya don ya jarrabe shi. Wani ko duniyar nan kai da ka san shi ya plan tun daga lahira, yana son kaza a duniya a ungo an baka, ina son kaza a duniya an baka, komai ya samu, ba shi da matsala kwata-kwata. Wannan ma jarabawa ce, ba ɗan gatan Allah ba ne. Kar ka ɗauka ɗan gatan Allah ne shi, ko da babu matsayaci Allah ba ya san sa. Jarabawa ce Allah ya masa. To akwai wani kuma za ga duniyarsa cikin sauƙi, lahira babu komai. Wani kuma duniya babu komai, amma lahirar nan akwai ta. To Allah ka ba mu guda biyu. Kisa muke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu guda biyu. Sarka annabi sallam ista'adha sallam min zawali ni'mati ad-din wad dunya, li'anna dhalika la yakunu illa inda adami shukr. Idan kaga Allah ya hana mutum ni'ima ta duniya ta lahira, to mutum baya gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Yanzu Najeriya ba ma gode wa Allah. Abin da yafi ƙarfin mu a yanzu, da mun fi ƙarfin sa. Mutum ma aka ga masa zai kasance ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba. Yan shinkafar nan 100,000 da yan kai. Yan shinkafar nan wace ba tafi dubu nawa ba lokacin Baba Buhari, a 20 ko 30. Ai shinkafar nan ta garin nan namu mun bi ƙarfinta, yanzu ko ta fi ƙarfin mu. Noma abu a garinmu ya fi ƙarfinmu. Kalli rashin tunani. Duk duniya in suka noma sai sun fi ƙarfinsa, banda Najeriya, banda ɗan baki. Ban taɓa ganin mutumin da yake ɗaukan wuƙa yake dadarawa kansa a ciki ba sai Bahaushe. Shine suka ce sai ga wani irin ɗan tauran nan ya ɗauko wata wuƙa, ya samu irin kankaran nan ya sare ta kaf ta bashi, sai kuma dadara a nan. Suka ce rabu da shi, ɗauko wuƙar kicin ka bashi, wuƙar mata. Ashe wuƙar mata karya abin take, amma ƙasar da zo ya ta an riga an mata siddabaru, an mata hikima. To idan ka ga ƙasa ta lalace, ci gabansu na koma baya, to haƙiƙa ba sa yin gode wa Allah. Shin muna gode wa Allah in Nigeria? Nema da Allah mana a da mutum zai makaranta cikin sauƙi, abinda ya fi ƙarfinmu a yanzu cikin sauƙi muke samunsa, ba wahala. Yanzu kana jin zakka, yanzu zakka sai mutum yana da miliyan 12, naira miliyan 12, wuri na guga wuri da 200,000 da ‘yan kai. Sannan kuma sai hatta ya bulugal haul, har sai ya shekara ɗaya yana zaune. Wani irin kuɗi gare ka zaka ba miliyan 12 suna zaune suna huta wasu, har sai sun kai shekara guda sannan ka fitar da zakka. Sannan yanzu ga magana VAT za a fitar da shi, kuɗinka na banki na huta, an dinga bincinarsa kenan.
Ana cire shi. Baka da iko, laysa laka haulun wala quwwa. Haka Allah ba mu gode wa Allah ba. Wanda daga cikin zawalin ni'ima, daga cikin zawalin ni'ima, mutum ya daina ganin hasken Allah. Mutum da daga an karanta masa aya sai idan sai zubar da hawaye, sai zuciyarsa ta yi rauni. Amma sai ga mutum idan sa ya ƙeƙashe yanzu, baya hawaye, baya tuna lahira, sai ya shiga ya zo wuce ta makabarta lafiya kalau kaman gidan makwabcinsa. Suku bayan Allah in suka ga makabarta karkarwa suke, suna shibir makomarsu. Wa'azi ce. To ga mutum ya je makabarta ba ta zama wa'azi gare shi ba. Ba cewa nake ba kyau mutum ya sana'a daidai makabarta ba, amma sai ga wani sana'a sama daidai makabarta ce, an saba. To wani wa'azi za a maka? An shigo da wani, an kai wani, an shigo da wani, an saba, abu ya zama jiki. To mutum ya ji tsoro da istidrajin Ubangiji. Allah ya maka ɗauri a malallauta, ya sanya maka igiya, igiyar zare, ka hau gadar zare, mutum bai sani ba, ya afka ya faɗa. Allah ya kiyashe mu. Haka adamu shukur, mutum baya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, hakika mutum na samun irin wannan musiba, zawalin ni'ima, ni'ima ta kau, wa tahawula afiyatik, da kuma juyawa ko sauyawar afiya. Afiya suka ce lafiya, Allah ka ba mu lafiya. To afiya, ka zama kana da afa a komai, lafiya a hankali. Akwai wanda ba shi da lafiya a hankali, musamman lokacin sanyin nan yanzu. Sai ga mutum shi kadai na kwalla ihu, a ce wani lafiya? Ce ai daman in sun ya zo sai ya fara kenan. Yanzu in ka tsaya kusa da mutum ka dinga dan matsa nesa nesa, wani sai kawo duka. To lokacin sanyi hauka yake tashi. Ba ka ganin 'ya'yan akuyoyi da tumakan nan ɗan ƙanana suna tsalle lokacin sanyi? Saboda ƙwaƙwalwa ce. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Saboda su ne hankalinsu kaɗan ne, kaɗan ne. To lallai daga cikin afiya hankali, daga cikin lafiya jikinka, jikina. Yanzu ana ta rashin lafiya, ana ta mura, ana ta abubuwa. To sai ga mutum da lafiyarsa kalau zai tsaya ya awa ɗaya a tsaye, amma yanzu sai a zo mutum minti 20 da ya tsaya sai kama ƙugu, wallahi ciwon baya, ciwon ƙafa, ciwon gwiwa. Ta haula afiya, afiyar da ita ta canza, ta kuma ba lafiya ba. Allah ya mu. To hakika idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mutum lafiya, ikhtassahu bil khairi, Allah ya zaɓe shi da alkhairi, Allah ka ba mu alkhairi. To fa idza tahawwalat al afiyatu, idan ni'imar nan ta canza, faqad usiba bi shar, Allah ya jarrabe shi ne da sharri, Allah ya kiyashe mu da sharri. Wa fija'ati niqmatik, fija'a shine faj'a, suka ce da Hausa fuj'a, bagatatan, ba zato ba tsammani, mutum bai zata ba, ba a bashi notice ba, ba labari, babu takarda, ba komai, ka ga ni'ima ta zo. Me ni'ima? Punishment, hukuba ta Ubangiji. Kawai mutum bai sani ba, ashe aljihunsa ya huje, ya ta zira abubuwa yana zirarewa. Allah kiyaye. Haka wani tashin hankali, mutum ya aje abu inda ya aje, zo ya tambaye wajen abinci, tambayin inda ka ɗauke ni, babu. Naira ta samu halin take ciki a yanzu, mutum ya ji bankinsa baya motsawa, gobara, tashin hankali, fija'atin niqmatik, mutum ya bar gida da matarsa ya zo ga ta rufe gida ta tafi yaji, kun bata ga masa ta yaji. Kaga wani tashin hankali, musamman lokacin sanyin nan, ba a yaji lokacin sanyi. In ko aka yi wannan ni'ima ce, Allah ya kiyashe mu da ita, babban masifa kenan. Wasu malamai suka ce Annabi sallam ya nemi tsari da irin wannan ni'ima, ko tana zuwa faja yadda mutum ba zai sani ba, amma Allah ya masa wannan dan ya tuba, litauba. Wa idan taqama Allahu min al-'abdi faqad ahalla bihi min al-bala ma la yaqdiru ala daf'i. Wasu malamai suka ce punishment ne, wato mutum ya yi wa Allah abin da yake babu daɗi, ya yi wa Allah ba daidai ba, sai Allah ya rama. Shine shadidul zintiqam, mafi tsanani wajen intiqami. Sai Allah yana ramakon gayya.
Ba wai dan ramuwan gayya ta Ubangiji lil ajizi ba, kasawa ce, a'a. Sau da iko da buwaya da ƙudura ta subhanahu wata'ala. Kuma ba dan zalunci ba. Anan sai ga mutum an cuce shi a duniya ya rama, sai fiye da haka. To Allah ko zai maka ne daidai da kai masa. Yasa ba mu doka, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi. Lalle idan aka muku uquba, aka cuce ku, za ku rama ku yi mithliya, equal to. Amma haƙuri ya fi komai. Yasa za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wani tsari inda a ce mutane za su haɗu don su cuce ka da wani abu, ba su iya, sai Allah ya. Amma Allah shi tun da ya rubuta zai cuci mutum, sai cuce ka. Inda kuma za su haɗu mutanen farko da na ƙarshe don su amfane ka da wannan, ba su da iko su amfane ka, sai Allah ya ga dama. Allah lokaci ɗaya sai amfane ka. Allah ka amfane mu da alkhairi. Wa jami'i sakhtik. As-sakht shine fushi. Allah ya fushi da bawa. Allah ya kiyashe mu fushinka. Shine duk abin da zai jawo mutum ya fada cikin damuwa, ni'ima Allah ta kau, kai ka ce an tsine masa. Tura suna da irin wannan sai din, sai ce has been cast, an tsine masa, duk bala'i ya fada kansa. Sai ce wannan kamar wanda aka tsinewa, duk abin da yasa babu alkhairi, Allah ya kiyashe mu. To idan Allah ya fushi da mutum, sai ga mutum ya fada cikin wannan masifa da bala'i. Wannan addu'a ce mai kyau. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawul afiyatik wa fija'ati niqmatik wa jami'i sakhtik. Mutum ya dinga yi, Allah ya sa mu dace, Allah ya amsa addu'o'in mu, ya mana maganin abin da ya addabe mu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito, da Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Imam Al-Bazzar, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah ta hanyar Abdul Ghaffar ibn Dawud, malamin Imam Al-Bukhari da muka karanta, an Yaqub ibn Abdurrahman da wannan isnadi. Imam Muslim ya rawaito har ila yau, Imam Al-Baghawi, Imam At-Tabarani fi Mu'jam Al-Awsat, da kuma a cikin addu'a, Imam Al-Bayhaqi a cikin Shu'ab al-Iman. Hadisi ne mai kyau. Imam Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak ta hanyar Abdullah ibn Wahab ibn Yaqub ibn Abdurrahman da wannan isnadi. Sai babi na gaba, babi mai lamba 289. Malam ce bab addu'a inda al-ghayth wal matar. Babin da yake magana akan addu'a inda al-ghayth. Al-ghayth shi ma ana itlaqin sa ya zama al-matar, ruwan sama. Ko kuma wasu malamai suka ce al-ghayth as-sama, sama, kuma sama tutlaq, ana amfani da ita ta zama ruwan sama, au as-sahab, ko hadari mai ruwa, ko abin da zai kawo alkhairi. To idan aka ce al-ghayth am, duk wani abin da sama ta kawo na alkhairi, iska da hadari da abin da zai zo daga sama, to al-ghayth. Al-matar kuma ruwan sama specific. Yau an faɗi am, an faɗi khas. To me zaka faɗa idan kaga irin wannan al'amari, sama ta canza, ta zo da hadari? Shin akwai addu'a ta ma'aikin sallam? To za mu ji hadisi mai lamba 686. Malam Bukhari yake cewa qala haddathana Khallad ibn Yahya, shine ibn Safwan as-Sulami, baban Muhammad, mutumin Kufa, ya zauna a garin Makka. Ko kai ne Allah baka dama ka je garin Makka ka zauna, ya halatta ka ce kai ma ka zauna a Makka. Ba alfahari ba, ba riya ba, falala ce. Tunda mutum da ya je garin China ya ce ya je China, ya je inda ya, to in ka je Makka ka ce kai ma ka je Makka, alkhairi ne insha Allah. Wannan bawan Allah saduq ne, saduqun fi dinihi, wato saduq ne a addininsa. To ka hadisin sa za ka gani hasan ne fi martabatul husn, ba sahihi ba ne saboda saduqun ne. An jefe shi da irja. Wannan bawan Allah daga cikin manya-manyan malaman Imam al-Bukhari shine Khallad ibn Yahya, daga cikin tabaka ta tara. Allah ɗauke sa a shika ta 213. Hadisan sa Imam Bukhari da Abu Dawud, Tirmidhi sun rawaito masa. Qala haddathana Sufyan. Sufyan shine Ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna malamin malamai, malamin su Imam Ahmad, malamin Yahya bin Ma'in, malamin Ali bin Madini da makamantansu. Hujja ne, thiqa, imam, sai ya kasance na tadlis, amma tadlisin sa akan thiqat yake yi kawai. Allah da kansa a shika ta 80 da 98 shine Imam Sufyan ibn Uyayna. Al-Miqdam ibn Shuraih ibn Hani ibn Zaid al-Harithi, mutumin Kufa, thiqa, daga tabaka ta shida.
An abi, daga babansa shine Shuraih ibn Hani ibn Zaid al-Harithi al-Mudhhiji, wani suka ce al-Madhhiji da fatha akan mim. Abul Miqdam, baban Miqdam da muka karanta isnadin sa yanzu, mutumin Kufa, mukhadram, mukhadram wanda yayi rayuwa guda biyu, thiqa, yarjajje. Qutila ma'a Ibn Abi Bakrah bi Sijistan, an kai shi tare Ibn Abi Bakrah a garin Sijistan, wanda garin Sijistan na cikin wato Khurasan, an yana cikin Azerbaijan. Ana Aisha ta, daga Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, zaujin Nabi sallam, qala, take cewa kana sallam idza ra'a nashi'an, an sallam ya kasance idan ya ga nashi'an, bi ma'ana sahaban muqbilan, ya ga hadari yana tawowa, shine idza ra'a nashi'an, ya ga hadari yana tawowa, fi ufuqin min afaq as-sama, a wani ɓangare na sama, imma kudu, imma arewa, imma gabas, imma yamma, taraka amala, sai ya bar abin da yake yi, duk abin da yake a sallam sai ya bari. A sallam ya fi kwa tsoron Allah, yana tsoron kada Allah ya hallaka mu. To daga ya ga hadari sai hankalin sai tashi. Shi yasa sunan ta mana idan aka ga wata yana zazzaɓi ayi sallah, idan rana tana zazzaɓi ayi sallah, a koma ga Allah. Aya ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka hadari ma aya ce ta Ubangiji. Mu daga mun ga hadari sai ga manomi ya fara manna, gobe za mu je gona, gobe za mu je gona, masha Allah, kuɗi ya zo. Yau a sallam hankalinsa tashi yake, duk aikin da yake sai ya bari aiki kawai. Wa in kana fi salat, ko da yana sallah sai ya bar sallar nan, musamman in ta nafila ce. Ta farilla baya bari, amma ta nafila sai ya bari. Thumma aqbala alaihi, sai ya matso yana kallon hadarin nan, hankalinsa duk yana kan hadarin nan. Fa in kashafahu Allahu hamidallah, idan Allah ya kauda wannan hadari, wato bai yi ruwan sama ba, ya wuce, sai gode ya ce alhamdulillah, wato ba hadari ne na uquba ba, ba hadari ne na azaba ba, alhamdulillah. Wa in matarat, idan hadarin nan yayi ruwa, qala, sai addu'a, Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan ita ce addu'ar hadari mai ruwan sama, Allahumma sayyiban nafi'an. To in kaga hadari baya ruwan sama ba za ka faɗa ba. Me sayyiban nafi'an? Ai al'ata an-nafi, kyauta daga Allah mai amfani. Eh, Allah ka mai da shi kyauta daga gare ka mai amfani. Wanda suka ce sayyiban nafi'an shine al-matar al-jari, ruwa mai gudana, ruwan sama mai gudana mai amfani. Saboda sayyiban min saba wan saba idza jara, in saba al-ma'u jara al-ma'u, ruwa ya gudana, ruwan da zai gudana ya tafi kwararo, ya tafi gurare da dama, ya cika udiyan, fako, ya cika gonakai, ya cika hanya, dan kududdafai a cika su, masha Allah, ruwa ya zo da albarka, kaga tsuntsaye suna waƙa. To mutum ya wannan addu'a ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, babu laifi idan mutum yayi wannan hadisi. Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Nasa'i ta hanyar Sufyan shine Ibn Uyayna da wannan isnadi. Sannan Imam Abu Dawud ya sake rawaito ta hanyar Abdurrahman da wannan isnadi insha Allah. Sannan Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan Kubra, Ibn Majah ta hanyar Yazid ibn Miqdam daga babansa Miqdam daga nan Aisha. Sannan mun samu itar waya har ila yau ta hanyar Ibn Abi Shayba. Sannan Imam Shafi ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Sannan ya zo ta hanyar wato shi Ibn Sunni a cikin Amal Yawmul Laila. To hadisin ba shi da matsala insha Allah, mutum zai yi amfani da shi, kuma ya zo a cikin hadisai wanda suke nuna fada'il amal, mutum ya aiki da su insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Hadisi ɗaya malam ya kawo, addu'a inda al-ghayth wal matar. Sai babi na gaba, babi mai lamba 290, babu addu'a bil maut, babin da yake magana shin mutum zai iya addu'a da mutuwa, wato Allah ya matar da shi, Allah ya ɗauki ransa, ko bai halatta ba. Hadisi mai lamba 687. قال حدثنا مسدد شين ابن مسرهد ابن مسربل ابن مستورد الأسدي mutumin Basra, Abul Hasan, wannan bawan Allah sunansa Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Musaddad laqabi ne nasa, thiqa ne, hafiz, shine farkon wanda ya sannafa al-Musnad a garin Basra. Allah ya ɗauke sa shiga ta 128. Imam Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito masa. قال حدثنا يحيى شين ابن سعيد ابن فروخ التميمي Abu Sa'id Al-Qattan, shine Yahya ibn Sa'id Al-Qattan, babban malami ne. Allah ya kiransa a shekara ta 198, a shekarar da Ibn Uyayna shi ma ya rasu.
Daga cikin manyan manyan malamai, fiqa ne, ƙwararre, hafizi, imam ne abun kwaikwayo, shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan. An Isma'il, daga Isma'il ibn Abi Khalid al-Ahmusi maulahum al-Bajali, thiqa, yarjajje, thabtun, tabbatacce a ilimin hadisi, daga tabaka ta huɗu. Qala haddathani Qais ibn Abi Hazim al-Bajali. Mun samu masu kabila guda biyu, Isma'il da kabilar Bajal, haka shi ma Qais ibn Abi Hazim da kabilar Bajali, Abu Abdullah, mutumin Kufa, thiqa, mukhadram, wanda ya samu rayuwa guda biyu. Wani suka ce masa yana da ru'ya, tabi'i idan aka ce yana da ru'ya wato ya ga annabi. Yuqalu, ana cewa ya ga Ma'aikin sallam, wallazi yuqalu innahu ijtama'a lahu, cewa ya samu abubuwa guda biyu, an yarwi anil ashara, wannan shine ya samu damar rawaito hadisai daga mutane guda 10, al-ashara al-mubashirin fil janna, al-mubashirin bil janna, sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da su Abu Ubaida Amr bin Jarrah da shauransu gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauke sa lamma jazal mi'a, bakin ya kai shekara 100 da yan kai. To akwai saɓani akan sa, shin ya ga annabi ko bai gani ba. Qala ya ce ataitu Khabbaban, na zo wajen Khabbab ibn Arat, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kabilar Tamim, at-Tamimi, Abu Abdullah, daga cikin wanda suka shiga musulunci da wurwuri, as-sabiqina ila al-islam. Wannan bawan Allah, Allah ya jarabe shi lokacin da yake farkon shiga masa musulunci, an masa azaba zamanin jahiliya. Sannan ya zo yaƙin Badar, ya zauna a garin Kufa, kuma Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 37, ashabu sunan sun rawaito masa, shine Khabbab bin Arat. Wa qad iktawa sab'an, iktawa sab'an min al-kay. Al-kay shine ayi mutum lalas da ƙarfi, a sa ƙarfi a cikin wuta, a danna, a ɗora shi a inda yake masa ciwo, amma waje ya kumburi, sai a ɗauki ƙarfen nan idan ya zafi sai a ɗora, sai ya fashe, sai ruwa ya fita. To an masa sau 7. Wannan a wata fassara kenan. Wasu malamai suka fassara cewa qad tahammala alam maradul batan, wato ya samu ciwo ne na ciki. Ya zo a cikin hadisi sallam, duk mutumin da Allah ya jarabe shi da ciwon ciki ya mutu, shahidi ne insha Allah. To amma idan kaga arne, dan arne ya mutu yana ciwon ciki, ba ka ce masa shahidi ba. Amma mutumin da ya mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu sallam, insha Allah shahidi ne. Kuma ba kai ƙarar Ubangiji. Idan Allah ya jarabe mutum da rashin lafiya, kada kai ƙarar Ubangiji, wayyo na gaji, wannan rashin lafiya ya zan yi, ina zan sa kaina, mu kaɗai ake jarraba su an bar su. Kaga wannan kai ƙarar Allah ne, ba kyau. To faɗin sa wa qad iktawa sab'an, an masa kai har sau 7, alkayyu bai warke ba. Wa qala ya ce laula, ya ce da ba dan ba annabi sallam nahana, ya hana mu an nad'u bil mauti, mu roki Allah, Allah tafiyar da ranmu ko ya kashe mu ko ya ɗauki ranmu, da da'autu, da na roki Allah. Wato yana cikin tsanani na tashin hankali da bala'i da rashin lafiya. Akwai rashin lafiyar idan ta kama mutum, malam, sai mutum ya suma, ciwo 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 har sai ya suma saboda zafi, sannan Allah ya farfado da shi, ya sake tasowa, ciwo ya sake dawowa, zafi ya kai inda ya kai, sannan mutum ya suma. To wannan in abin yayi sai mutum ya ce da ma Allah ya ɗauki ransa. To ba kyau mutum ya roki Allah irin wannan. To amma idan mutuwa ta zo haikan bagatatan, mutuwa ce ta zo, to mutum kuma ya farin ciki, zai je ya haɗu da ubangijinsa. Daga cikin alamar mumini, in mutuwa ta zo masa ga yana farin ciki, zai koma wajen wa? Wajen ma'aikinsa, ko ba haka ba, mahallicinsa. Za mu ga Bilal ibn Rabah lokacin da ajali ya zo masa, ko da ke hadisin akwai magana a kansa, matarsa tana kuka, kaga zai mutu, yace la tahzani, karke bakin ciki, ya ce gadan nalqal ahibba Muhammadun wa sahba, ko Muhammadun wa sahba, gadan nalqal ahibba, gobe za mu haɗu da masoya annabi Muhammad sallam da sahabbansa. To haga farin ciki idan mutum zai koma ga Allah. Akwai kuma bawan Allah da za ka gan shi kuma yana kuka zai mutu, a ce wani ya kake kuka? Kace yana tsoro kada ya kasance Allah ba zai yafe masa ba. Amma bawan Allah ya salihi, bai wani abu a fili da za mu gan shi mara kyau ba. Kullun shine kiyamul laili, kullun shine azumi, kullun shine biyayya ga iyaye, kullun shine kyautata al'umma. Amma wani zo ajalin sa zo na kuka cewa kada a ce sallar da yi, aikin da Allah bai karɓa ba. A wannan mutum yawa kansa bulala.
Kada mutum ya ce ai mu shekara 80 muna zuwa sallah a masallaci, sallar juma'a. Shekara 40 muke muna saraka. Ka tambaya unguwar mu, kowa ya san masha Allah. To mutum ya hankali, Allah baya masa gode. Ya mununa alaika an aslamu. Ce to ya annaba ai mun musulunta, tunda mun musulunta ai mun tsallake. Ba a ga annaba haka ko Allah a ga masa haka. Allah ya ce me? Qul la tamannu alayya islamukum. Ka je musu kada ku mun gori game da musulunci dan kun shiga musulunci. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Allah zai muku gori so shi shirye da ku. To ka mutum ya samu dama ya aikin alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ne ga dama ya karɓa, ya ga dama zai ki karɓa. Saboda duk aikin da muka yi sai ga ba mu da wani abu namu na yin aikin nan. Idan mutum ya ce ai na sallah, wa baka lafiya da kai sallah? Allah. Wa ya baka numfashin da kai amfani da shi wajen yin sallah? Allah. Wa ya baka ilimin yadda zaka yi sallar ka gane, zaka yi kabbara, zaka yi karanta Fatiha? Allah. Wa ya sa gabbanka sai ruku'u, sai sujuda, su dago? Wani yana nan yana kwanci baya dama ya motsa. Haka Allah, haka ai sallar ba kai kai ba, Allah ne. In kace kuma kuɗi kuma bayar mun ciyar, wa baka kuɗin? Da su ka zo daga lahira? Ka taba ganin mutumin da ya zo da buhun kuɗi daga cikin babarsa? Babu. Haka ya zo a fitati ba shi da komai, kuma haka zai koma ba shi da komai. Allah ka ba mu aikin alkhairi. Wannan hadisi mai lamba 687, kamar da malam ya faɗa a nan, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 6349, Imam Ahmad a cikin Musnad, Imam Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir ta hanyar Yahya bin Sa'id al-Qattan. Hadisi ne mai kyau insha Allah. Sai malam ya shiga babi mai lamba 291, babu da'awat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sake kuma kamar irin wancan babin da yake magana akan addu'o'i na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai lamba 688, qala haddathana Muhammad bin Bashar, shine bin Uthman al-Abdi al-Basri, Abu Bakar Bundar. Akwai Gundar, wannan shine Bundar, Muhammad bin Bashar Bundar, thiqa ne yarjajji. Qala haddathana Abdul Malik ibn Sabbah. Abdul Malik ibn Sabbah shine Abu Muhammad Al-Misma'i, da kisra akan mim, Al-Misma'i, wani sai ce Al-Masma'i, amma Al-Misma'i ne. As-San'ani, dan ƙasar Yaman, garin Sana'a, thiqa ne yarjajje, ya zauna a garin Basra, amma Hafiz bin Hajar ya ce saduq, ya ce saduq ne wannan bawan Allah. Qala haddathana Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn Ward al-Ataki, maulahu, mutumin Basra, Abu Fistam al-Wasiti, wannan bawan Allah daga cikin manyan manyan malamai, ana kinsa Amirul Mu'minin fil hadith, kamar da Sufyan al-Thawri yake faɗa, mutum ne mai ibada. An Abi Ishaq, daga Abi Ishaq shine As-Sabi'i, shine Amr ibn Abdullah ibn Ubaid, mun suka sunansa Ali, mun suka sunansa Ibn Abi Sha'ira al-Hamadani. Abu Ishaq As-Sabi'i thiqa ne, mukthir, mai yawan rawaito hadisi mai sallam, mai ibada. Ikhtalata bi akhara, ya samu cakudewar hadda da fahimta da hankali lokacin da ya tsufa. To haka hadisansa na ƙarshe-ƙarshe ba amfani da su wajen malaman hadisi, amma hadisin da ya bayar lokacin da yake garjin lafiyarsa ana karɓar hadisansa. Allah ya kinsa a shika ta 129. Shi kuma daga Ibnu Abi Musa, Ibnu Abi Musa al-Ash'ari, shine Abi Burda Ibnu Abi Musa al-Ash'ari, wato da ga samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari. Wannan bawan Allah, Allah ya kinsa a shika ta 104. Wasu sunansa Amir, wasu sunansa Al-Harith, thiqa ne yarjajje. Annabi daga babansa Abu Musa al-Ash'ari, as-sahabi al-mashhur, sahabi shahararre, shine Abdullah bin Qais ibn Sulaim ibn Haddar. Wannan bawan Allah, Allah ba shi tsawon shekaru, sannan kuma Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman sun wakilta shi ya zama gwamna, kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin hakamain da suka yi hukunci a mas'ala ta Siffin, yaƙin Siffin. Allah ɗauke sa a shekara ta 50, bacin jama'a sallallahu suka ce ya haura. Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu kana yad'u sallam, yana addu'a da wannan addu'a, bi hadha du'a: rabbi ighfir li, rabbi bi ma'ana ya rabb, ya ubangijina, ighfir li khati'ati. Ina ji akwai wani hadisin za mu tsaya saboda yana da yawa. Khati'ati bi ma'ana zallati, zamewata, kuskure na.
Ya Allah, ka gafarta min inda nake zalla. Muna zalla a yanzu, muna zamewa, muna gocewa, muna faɗuwa. Wani sa'in da gangan, wani ba da gangan ba. Wa jahili, nan jahili ba jahilci ba, nan jahili bi ma'ana as-safa, wawanci, rashin tunani, rashin kaifin basira. Ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, amma babu ido bata gani ba. Ga wani abin da zai amfane shi, sai kawai ya shashanci, ya susanci, ya kau da hankalinsa. Ga hanyar shiga aljanna, sai ya tafi hanyar shiga wuta. Subhanallah, da hankalinsa ba, amma kuma ina sai sakarci. To mutum na irin wannan abu mara kyau, Allah ya kiyashe mu. Wa israfi fi amri, israf shine mujawazatul hadd, wuce gona da iri a cikin al'amari. Ga abin da ake so kai, ga iyakaci, Allah ya sanya haddi akan abu sai ka ketara. An rufe waje kada a tsallake, ka tsallake. Zalunci a mu'amala, zalunci a addini, zalunci a kasuwanci, zalunci a cikin abinci, israfi akan sa tufafi. Daga cikin sa tufafi mutum yana take takalmansa ko take wandonsa, take babbar rigarsa, ko mutum bai san adadin kayansa ba, amma ga maƙocinsa rigarsa take ci, ba shi da zai haka ya wuce yadda ake buƙata. Ko kuma yadda Turawa suke da Larabawa, kaga an gasa raƙumi ga baki da yan aje shi. Ya za ka yi da raƙumi cikin kaɗan ƙarami? Kaga wannan sakarci ne. Raƙumi guda, ko aje raƙumi guda a gaban jama'a. Afirka tana fama da yunwa, ba a magana kaji. Wani kawai kazar ta gasu, wata kaza muhammara. Ina na taɓa ku labarin kaza muhammara da lokaci ko? To, wani bawan Allah ne, ba Misire ne a cikin malaman Azhar. Aka ce da azumi duk ana gayyatar malamai mahaddata a tura su ƙasashen duniya. Aka tura shi ƙasar Malaysia zai sallar tarawih. Malam ne ba mu wannan kisar, Allah ji kansa da rahama. Aka zo farko ya zo daga airport, ga gajiya airport, ga azumi, aka zo shan ruwa. To mutane suna da al'ada da ba mu da ita. Ba kawai to zaka fara ci ba, akwai shurba. Shurban nan wato wata miya ce ba miya ba, mai ruwa-ruwa, wanda in mutum ya ci appetizer sunansa, sai ya buɗe cikin ka dinga lodawa. To ciki a matse ka san baka loda daidai ba, to in ka sha appetizer sai ya buɗe. To malam da ya sha wannan, ashe dan faranti dan ƙarami kofi haka, in ka sha shi kenan. Da ya sha ji daɗi, ya ce a ƙaro. Ce to liman ya ce a daɗo, a ce a'a, suka daɗo masa. Ya ce a sake da sha guda biyar. Wannan cikin sai ya cika. Can sai suka kawo wata bankararriyar kaza malam, ta yalo da ta yalo shar, ta gasu, kana taɓa wani ruwa yana tashi daga ciki. Lokacin ya ƙoshi ba inda zai sa. Ya ce hadhihi khiyana uzma, ce wannan yaudara ce. Ya ce ma le ma khabartumush, me yasa ba ku bar labari ba? Ya ce ya fasa yin sallar tarawih yau. To dan ba zai yi sallar tarawih ba. To ala kulli hal, wannan bayan Allah wato in ga da suke wato subhanallah, wato abun mutum ma ya faɗa dan ba amfani. Kamar da muka ji labarin wasu ƴan uwa ƴan Abuja suna wannan, da ƴan masu kuɗin mu ƴan Abuja suna kotse da motoci. Tayan mota kaji an ce 250,000 mafi karanci. Banda za ka ji tayar ta miliyan 1, taya ɗaya miliyan 1, duk kafa guda huɗu miliyan 4, amma suna kotse akan titi. Banda wanda za su fito da wannan abubuwan daɗin nan, su bambita, su madara, Nido, Nido in ka ganta sai ka gudu ko da tsadarta. Duk sun yi expire. Sannan a zo a watsar da su. Kuma sun sake lodowa stores gare su na abinci ya expire, su taliya, su menene. Subhanallah, a Najeriya fa ake wannan. A cikin su akwai wanda in ya sa riga ɗaya ba ya sake maimaitawa. An samu wani sarki, Allah ya ji kansa ya masa rahama, da ya rasu shaddoji aka dinga ɗaukowa da bandiran gagara gasa da menene menene kayayyaki, duk gara ta cinye, har da kuɗi daloli gara ta cinye. Wannan ba shine israf ba? Israf kawai a baka kaya ka aje, bacin ga bayan Allah suna nema. Nan garin an samu shinkafar da aka barta sai da ruwa ya lalace ta, ya lalata ta, aka zo aka hada mai kyan da mara kyan, aka hada abu aka watsa mana muka saya.
Mutanenmu mai sallah da su ranar Juma'a tare, mai sallah Idi tare, mai suna Muhammad ko Isa ko Abubakar. Wannan ba israfi ba ne? Ƙetare haddi, ƙetare haddi shine irin ana tseren mota da jirgi, ba zai wuce wani, sai mota ta ƙure jirgi, sai jirgi ya sama. Mun haka suke mana masu kuɗin nan, sai mun haɗa sabo a masallaci burin mu da azumi, sai ga buga jirgi ya tafi maka, ya baka a Kano. Kana masallacin ungoku, kana itikafi, ya tafi ce na itikafi. To mujawazatul hadd, israfi fi amri, wuce gwa da iri a cikin al'amari. To Allah kai mu afwa. Dan adam yana yi da gangan. Fi amri kulli, a cikin al'amari na gaba kiɗa. Wama anta alamu bihi minni, da kuma kusakuran da nake, Allah kai ne kafi sanin abin da nake yi na kuskure. Wannan ya hada hadda amal qalbiyya, abin da mutum zai sarrafa a cikin zuciyarsa, ya kawo tanta a cikin zuciyarsa. Zai je kaza sabon Allah ba wanda ya sani, zai je tare layi kaza, akwai yan islamiyya suna tasowa, ana biki a layi kaza, zai zo yana kallon nan, amma kunnensa da idansa yana kallon nan. Zai je kasuwa, zai kaza, zai yaudara, zai cuta. Duk wannan Allah shine mafi sanin abin da muke. Allah ka yafe mana. Allahumma ighfir li khati'ati kulli aw kullaha. Ya Allah gafarta min khati'ati, kuskure na, aw khataya, zanubaina, kullahu, dukkaninsa, aw tarwayar jullahu, dukkaninsa, wa amdi, da abin da ne da gangan. Mutum na abu da gangan, sai daga baya zai zubar da hawaye, wani baya zubar da hawaye mai yana dama, me yasa ne kaza? Wa jahili, da abin da ne sakarci a cikinsa, ba amfani da hankali na ba wajen nutsuwa na duba me ya dace ne. Wa hazli, da abin da na yi marah, na yi fariya, na yi dariya, na busa baki, na tafa, na yi rangaji dama da hagu, saboda ni'ima ta rayuwa na manta da Allah. Wani suka ce hazli, rauni na, gazawa ta ce ta sa na kuskure na fada ciki. Wa kullu zalika indi, yara duk wannan kusakuran da na faɗa ina suna tare da ni, ya Allah ka yafe musu. Allahumma ghfir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min abin da na gabatar na aiki, sallolin da muke yi, ɗan sadakar da muke yi, ɗan zikirin da muke yi, ta yi ba mai daidai ba, ko kuma khati'ati, ko zunuban da muka yi muka gabatar, ya Allah, ya Allah ka yafe mana. Wa ma akhartu, da abin da zan yi nan gaba, in ma sallah ban yi kammala sallah ba, sallah ta zama cikakkiya ba, kammalalliya, mai mutunci, mai kima, kawai sai na yi ta mara kyau sun jefa wa Allah. Haka muke fa ibadar ma, haka muke yadda muke so san kanmu miƙa wa Allah. Inda mutum ne aka bashi, wallahi bai karɓa ba, amma Allah ya haƙuri ya karɓa. Sadakan ma sai mun haɗa Allah da wani. Gashi Allah za mu yi wa, amma so muke ku sani, eh jama'a sani, ai shaida mun muku bohol, mun muku titi, mun muku gada. Inda zaka hana wannan ka ce riya ce, sai a kai ka inda baka je ba. Amma fi alkhairi kai ka ɓoye, kada wanda ya sani. Saboda ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani, kuma ai bai ka ji daɗi, in ba ai bai ka ba ce abokin gaban ka ne wani. Ina sadaka ɗin, ina mu kaza, ba ka faɗa na yi ba, kai abokin gabana ne. Ba haka ba ne, shi ne ma masoyin naka. Wa ma anta wa ma asrartu, da abin da na ɓoye, abin da muke ɓoyewa. Mutum ya saka ya ɓoye ko a cikin duhu, ko ya bi loko, ko ya bi dare. Abubuwa da yawa ana cikin dare. Wayan mutum, wani wayarsa in ka gani, subhanallah, ba cewa nake a dinga bin wayan mutane a duba, amma wata wayar in ka kalla, to wallahi mutumin nan ya faɗi a ƙasa, ya faɗi warwas. Shi yasa mafi sanin mutum, wacce tafi sanin mutum ita ce matarsa. Shi yasa in ka riƙe matarka, ka riƙe ta hannu hannu biyu da ƙafa, har da ƙafa. Akwai ka sake ta. Duk ran da ka saki matarka, sirrinka ya fita. Ta san gadon bayanka akwai wani tabo baki, ba wanda taɓa saninsa sai mahaifiyarka. Eh, ta sani. Ita ce za ta ga wani sirrin da sai ta suma, amma ta haƙura ta zauna, to wallahi riƙe ta.
Kuma a'lantu, da abin da na bayyana. Akwai wanda wallahi ba sa jin kunya Ubangiji. Daga samarinmu da ƴan matanmu ta fito tsirara ta yi rawa a social media, a TikTok, su baza, ko kuma musulma ba sa jin kunya. Antal muqaddimu, ya Allah, kai ne wanda ake gabatarwa ayyuka, kuma kai ne kake gabatar da ayyukan bayi. Wa antal muakhir, ya Allah, kake jinkirtar da ayyukan bayi. Duk abin da muka yi sai da yadda ya Allah. Wa anta ala kulli shay'in qadir, ya Allah, kai ne mai iko a bisa komai. Allah, kai mana tsinkaye cikin ayyukanmu, ka karɓi ayyukanmu. Wannan hadisi mai lamba 688, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa da Imam Muslim da Ibn Hibban. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Wannan addu'a yana da kyau mutum ya haddace ta, ya ɗauki hotonta, ya haddace, ya dinga roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ba inda ba mai duk wannan addu'a ta dace da ni. Wallahi mal ta dace da mu, ta dace da ni. Wannan addu'a mutum ya dinga yin ta. In mutum ya dinga yin ta da kyakkyawar zuciya, wallahi ya tsira. Sai Annabi sallam yana roƙon Allah ya kiyashe sharrin abin da yi shirka da yi a bayyane da shirka da yi a ɓoye. Mutum yana shirka a ɓoye, wani yana yi a bayyane. To akwai wanda baya yi a bayyane amma zai shirka a ɓoye. Allahumma inni a'udhuka min an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. To irin wannan abubuwa da abin da ya buya, ya Allah, ka mana maganin sa, ka wuce mana gaba. Za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma dora. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.